Masu kallo, barkanku da warhaka. Alƙaluman da hukumar gidan waya ta ƙasar Sin ta fitar a kwanakin baya-bayan nan sun nuna cewa a watanni 5 na farkon bana, sana'ar jigilar kayayyaki a ƙasar Sin ta samu matuƙar ci gaba. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Alƙaluma sun nuna cewa gaba ɗaya yawan kayayyaki da aka yi jigilar su tsakanin watan Janairu zuwa watan Mayun bana ya kai fiye da biliyan 86, adadin da ya ƙaru da kaso 17.6% a kan na makamancin lokacin bara. Daga cikinsu, adadin kayayyakin da aka jigilar su cikin sauri ya kai fiye da biliyan 78, wanda ya ƙaru da kaso 20.1% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. An lura cewa ƙaruwar da aka samu tana da alaƙa da amfani da fasahohin zamani. Tun farkon bana, kamfanonin jigilar kayayyaki cikin sauri na ƙasar Sin sun gina ƙarin ɗakunan adana kayayyaki da na'urorin rarraba kayayyaki irin na zamani da dama. Alal misali, an ƙaddamar da cibiyoyin rarraba kayayyaki ta zamani a birnin Kunming na lardin Yunnan da birnin Wuhan na lardin Hubei da kuma birnin Chongqing, duk a ƙasar ta Sin. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wan ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.